Wallahi kuka saki Abba Kyari, farin jinin da ku samu ya ku ɗauki Kwankwaso. In kuka ja Meji Hamza Almustapha misali a cikin ku, kuka zo kuka sa shi, darajar da za ku samu, zaman lafiyan da za ku samu ya fi ku zo ku ɗauki wani mutum daban. Sannan bayan haka, boda da kuka zo kuka kulle mana, kuka bar taku can take a buɗe. In farin jini kuke so, ku buɗe boda mana, yaran mu su samu sana'a, su samu aikin yi. Abin da ya fito daga bakin ka shine ka cire subsidy. To ka dawo da subsidy mana, ka buɗe boda mana. A in kai wannan sai ma ka ce a zaɓe ka, tafi kai bacci sai a zaɓe ka. Amma ƙarya, ƙarya, ƙarya kuke, ba ku yi wannan ba ku ce kuna son farin jini. Ba Kwankwaso ba, kowa kuka ɗauka ba za ku yi nasara ba. Saboda haka ni aure na yan majalisa da su da babu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ban ga ranar su ba, ban ga amfanin su ba, amma na ga sharrin su, na ga rashin imanin su. Saboda haka ne a guri na da su da babu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Muna tare da Muryar Jama'a TV. A yau muna tare da Alhaji Muhammad Sabo Bakinzo, dattijo a nan Arewa, wanda duk wani abu da ya shafi Arewa ko Najeriya ko duniya ma yakan fitowa ya yi magana domin a samu mafita. Alhaji, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
To Alhaji, a kamar yadda ake gani, maganar siyasa ta kunno kai, 'yan siyasu na ta abubuwa dai da ya shafi maganar siyasa, musamman akwai taro da aka yi a kwanakin baya na haɗa kan jam'iyyu wanda suka zama jam'iyya ɗaya wanda za su ƙalubalance ita babbar jam'iyya wanda take mulki a yanzu. Alhaji, menene kake ganin bambancin waɗannan jam'iyyun da kuma mutanen da suka haɗa ita wannan sabuwar jam'iyya ta haɗaka?
To ni ba bambanci zan yi magana a kai ba. Kamar yadda kai kake maganan bambanci, ni tambaya nake da ita a kansu, su dukansu masu wannan jam'iyyun haɗakan gaba ɗaya. Alal misali, dukansu kowa kalma guda ɗaya na ji yana yi, su wa'innan 'yan haɗakar. Kalmar nan ita ce a kori Tinubu, a kori Tinubu, a kori Tinubu. To in kun kori Tinubun ku yi me? Sannan ku 'yan haɗakar wa'yansu ne daban ne ko ku a'a wa'yannan ne dai wa'yanda muka san su na da ɗin? Ni tambaya ta kenan. Saboda haka ne a gurina akwai lokacin da zan yi magana akan 'yan haɗaka. Haɗakan nan ba gaskiya ba ce, haɗakan nan ƙarya ce, haɗakan nan akwai son zuciya a ciki, haɗakan nan akwai yaudara a ciki. Dalili ku shine ba su taɓa cewa a cikinsu dukansu gaba ɗaya in mun karɓa ga abin da za mu yi wa talakawa ba, in mun karɓa ga abin da za mu yi wa 'yan Najeriya ba. Kalmar su ƙwaya ɗaya, dukkansu halin su iri ɗaya ne, tafiyar su iri ɗaya ce, haɗakar su iri ɗaya ce, shine a kori Tinubu. Wai in an kori Tinubun, ko me kuka yi a da a lokacin da kuka riƙe naku muƙaman wanda ya sha bamban da na Tinubu? Saboda haka ni a guna akwai lokacin da zan zo in yi magana wannan haɗakan, akwai lokacin da zan zo in maka fassarar su ɗaya bayan ɗaya, in gaya maka zunubin kowa a cikin su na siyasa. Dukansu masu zunubi ne na siyasa. Kuma zan gaya maka daga ɗaya har zuwa bakwai, takwas zuwa 10, zan gaya maka kowa sai na kira sunansa, na gaya maka illarsa da sharrinsa da cin amanarsa da rashin mutuncinsa a wannan tafiyar. Babu gaskiya a cikinta.
To Alhaji, idan aka waiwaya baya shekara ta 2014 da aka ga matsalar tsaro da sauran abubuwa da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya kasa, aka zo aka yi wannan haɗakar domin a samar da mafita, aka kawo tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Baka ganin cewa su ma wannan haɗakar za ta iya kau da shi wannan mulkin Tinubun da suke ganin ba daidai yake yi ba?
Ah, to da gaske suke yi ne? Misali, ai akwai guda ɗaya a cikinsu da ya ware, shi bai shiga cikinsu ba, shine a Mejo Hamza Al-Mustapha. Ai kaga Mejo Hamza Al-Mustapha da gaske yake yi. Me yasa nace da gaske yake? Shi bai shiga haɗaka ba, sannan kuma shi bai da zunubi na siyasa. Abu na uku kuma, kalmar Mejo Hamza Al-Mustapha an yi ɓarna a gyara, an yi ɓarna a gyara, an yi ɓarna a gyara. Akwai rashin tsaro, na san yadda za a yi maganin tsaro, in Allah ya yarda in na zo zan yi maganin tsaro. Na san yadda tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya karye, in Allah ya bani zan gyara shi. Na san yadda darajar 'yan Najeriya ta zube, in Allah ya bashi zai gyara. Wannan kaga ya zo da wata irin kyakkyawar manufa wanda yake zaka saurare shi, zaka ga abin da yake faɗa irin wanda ya dame ka ne, zaka ga abin da yake faɗa irin wanda kake so ne, zaka ga abin da yake faɗa irin wanda ƙasa take so ne. Ba ɗan ramuwar gayya ne cewa a'a an kore ni, an ƙi ɗauka ta a bani minista, yanzu kuma zo mu haɗa gungu na munafukai, na gungu na masu hasada da ganin ƙyashi, a zuwa ce za a kori Tinubu. Ai da su da Tinubu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, me bambancin da Tinubu? Ba wayannan dai muka sani ba ne ne? Zan maka magana akan su ɗaya bayan ɗaya, zaka san ko su suwaye.
To maganar siyasa dai muke ciki har yanzu. Mun ga yadda shi Sarkin Daura ya fito yake maganar cewa lallai yana goyon bayan shi shugaban ƙasa wanda yake kai a yanzu, Bola Ahmed Tinubu.
Wane jan hankali ko kuma wane fashin baƙi za a mana akan wannan maganganu da shi Sarkin Daura ya yi?
Maganar Sarkin Daura, sai in fara ce maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki ya lalace, sarauta ta lalace. Allah ya ji ƙan Malam Aminu Kano. Lokacin da muke PRP ya yi wa sarakuna gargaɗi, ku cire kanku daga 'yan siyasa matsiyata. Idan baka cire kanku kun kare mutuncinku ba, za a waye gari wata rana sarki ya zo ya dinga tafiya ana cewa kun ga ga sarki can yana tafiya, ba a ganin mutuncinsa. Don me? Don ya zubar da mutuncinsa. Yanzu don Allah don Annabi, ka ɗauki Hassan Makeup, ko Hassan Makeup ba zai irin wannan sakarcin ba. Ka ɗauki ga yarinya Murja Kunya, ko ita ba za ta yi irin wannan sakarcin ba. Ka ɗauki wannan G Fresh, ko shi ba zai wannan sakarcin ba. Duk da yara ne, jikoki ne a wurin Sarkin Daura, ba za su yi irin wannan abun kunyar ba. Amma Sarkin Daura ya manta, sarki ne shi mai daraja ta ɗaya a Najeriya ta Arewa, mai tarihi. Amma a ce wai ka tashi kana wa matar Ahmed Bola Tinubu waƙa, ka tashi daga kan kujerarka kuma ka ba da umarni a fadarka ku ce sai Tinubu, sai Tinubu, irin wannan ka ajiye rawanin a baka campaign director na Tinubu, ka fito ka zo mu buga da kai. Amma ku sauran sarakuna da ku yi wannan ba, kar wani ya koyi irin wannan halin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, darajar ku za ta zube. Darajar ruwa a yashi in ya zube yanda ba za ka iya dawowa da shi ba. Wallahi dan guntun darajar ku ta rage. Idan ba ku yi taka tsantsan ba, 'yan siyasa sai sun yi daga-daga da ku. Musamman Sarkin Musulmi, ina jan hankalinka, kai Allah ya ɗora wa nauyi. Wallahi azim, ka tashi ka tara sarakuna 'yan uwanka ku yi wannan maganin wannan matsalar. Ishara ta same ka, Sarkin Musulmi, ba lokacin annabawa ba, ba lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ba, a'a, wannan lokacin, a lokacinka kai ɗin nan aka zo yaro ƙarami jikan jikan ku wanda bai kai ko mai gadin dokokin gidanku ba, yau shine gwamna, ya taso ya zo zai wulaƙanta ka. Sai da vice president ya tashi ya je taka ma birki cewa wannan kujera ba ta Sokoto ba ce, ta mutanen Najeriya ce, ta Arewa ce, ya ƙwace ka da kyar. Yanzu wannan bai ishe maka ishara ba? Duk sarkin musulmi, kai sarkin musulmin nan, kai ka kirawo wannan bawan Allah nan, sarki ɗan uwanka, kuka zauna da shi, kuka yi mitin da shi, kidnapper suka zo suka kama shi, suka tafi da shi, su dinga kuka, "Ku cece ni, ku cece ni." Sarkin Musulmi ka bari bawan Allah nan sai da aka zo aka halakar da shi, ba ku cece shi ba. Gungun kunan sakunan nan kuka kasa ceton su. Ku dai da san wayannan sarakunan, bala'i ya same mu a Kano, aka yi mana sarki biyu gari ɗaya, har yau kun kasa maganin abun, kun kasa magana akan wannan. A ce kuma wai kuna so mutuncin ku ya tsira, ta ina zai tsira? Wannan sakarci, wannan sakarcin naku, wannan sakacin naku shi ya jawo muku a Yola gashi na yanzu me aka yi muku. Wannan sakarcin naku, wannan munafuncin naku, wannan son zuciyar naku shi ya jawo me aka yi muku yanzu a Bauchi. Ku duba abin da aka yi. To wallahi tallahi na rantse da Allah da Annabi, matsawar ba ku ɗauki matakin da za ku tsayar da wannan ba, 'yan siyasa sai su zo sun yi daga daga da ku. Wallahi na rantse da Allah da Annabi, sai kun ji ma sarauta ba ta da amfani a gurin ku. Dan me? Dan ku kuka zubar da ita.
To, 'yan siyasun nan dai suna ci gaba da bibiyan manya-manyan mutane a nan arewacin Najeriya akan lallai lallai a goya musu baya a zaɓe mai zuwa. Me ya kamata a ce sun wa al'umma a wannan lokaci, duba da idan lokacin zaɓe ya yi ba ma sai sun fito sun nemi goyon bayan manyan mutane ba, su talakawa za su ce lallai ga abin da aka yi kuma za mu goya baya akan wannan mulki da aka yi mana?
To, wannan tambaya da kai akwai gyara a cikinta. Kullum ina jin tausayin talakawa, musamman namu na arewa. Kullum ina jin tausayin yara matasa, musamman maza da mata namu na arewa. Tausayinsu da nake ji shine sun yi yaƙi, sun yi aiki, sun yi nasara, amma ba a yaba musu. Me yaƙi, me aiki, me nasarar da na faɗa cewa ba a yaba musu? Ko dai rashin sani ne, ko kuma a'a rashin adalci ne shi yasa ba a yaba musu? Bayan ba a yaba musu, wai har ana sukan su, ana an ba su taliya. Ai duk ɗan arewa, talakawan, matan, samarin, matasan, ai ba su zaɓa ba, ai sun karɓi taliyar. Kowa ya san me INEC ta yi, kowa ya san me Supreme Court ta yi. Su suka ba da abin da ba hakkinsa ba, suka ba mai hakki wanda hakkin da ba nasu ba, suka ɗauka suka zo suka ba shi. Lokacin da aka zo aka bayar, duniya za ta yi ruru, aka ce a'a, to ai tunda Supreme Court ta ce za ta yi adalci, a sa musu ido. Supreme Court ta zo ta ba mutane mamaki, aka ɗauki abu aka ce an ba Ahmed Bola Tinubu. Aka zo, okay, nan ma mutane 'yan Najeriya suka ce to mu yi haƙuri, tunda ya ce zai gyara ƙasa, ya san tattalin arzikin ƙasa, ga abin da ya zo a Lagos, yanzu ma zai wa Najeriya. Aka ce nan ma mu haƙura mu zo mu sa masa ido.
To yau ga su mun shiga cikin kaskon tuyar Bola Tinubu, ya zuba mana mai, ana ɗaɗa mana wuta, ana soya mu a Najeriya. Saboda haka ina so in gaya maka kai Ibrahim, yara sun yi ƙoƙari, matasa sun yi ƙoƙari, mata sun yi ƙoƙari, ba su zaɓa ba, zaɓen musu aka yi. Saboda haka ina yaba muku matasa, ni ban yadda cewa wai taliya kuka karɓa ba ku yi zaɓe ba, a'a, ko kuma a'a, taliya kuka karɓa kuka zaɓi APC, ƙarya ne, ba ku yi wannan ba, zalunta ku aka yi, ba ku karɓi kuɗin kowa ba. Taliyar da aka baku, in ma fakiti faki ba fakiti ba, in ma katon katon aka zo aka baku, kuɗin na uban waye? Kuɗin ku ne aka sato. Yanzu kai Ibrahim, an zo an ƙwace kan miliyan 1, sai aka baka 1,000, sai kuma wanda ya baka 1,000 a cikin miliyan 1 ka, sai kuma ya ce ka ce min ka gode. Uwarsa za ka gode wa? Ba kayanka ba ne? To wannan shi yake faruwa yanzu. Yara sun yi zaɓen su, sun zaɓi abin da ake so, an zo an juya musu wani abu saboda ƙin Allah, saboda son zuciya. To ni a guna yara kun burge ni, mata kun burge ni, matasa kun burge ni, ku ƙara abin da ya fi na da. Amma bambancin na yanzu shine in kun zaɓa ɗin, kada ku bari a tafi da shi. Ku bi ku tabbatar da abin da kuka zaɓa an tabbatar muku. Wannan iskancin aka so a zo a Kano, amma da yake mutanen Kano suka yi ruwan sama na ɗan adam, aka gane cewar abin fa ba mai yiwuwa ba ne. To wannan ƙarnin abin da za a yi, kar a kashe muku gwiwa a ce kun zaɓi taliya ba ku yi ba. A'a, ku karɓi taliyar, ku karɓi kuɗin, kuma ku kwaɗa su da ƙasa. Abin da za ku yi shine kada ku dogara cewa na zaɓa za a faɗa. A'a, na zaɓa a tabbatar mun. Wannan shine abin da ya rage za ku zo ku yi. Amma zance a cewa kun karɓi kuɗi ba ku zaɓi, kun yi zaɓe, ni na gode muku. In kowa bai gode muku, matasa, mata, na gode muku, kun yi abin da ya dace. Ku yi wanda ya fi na da a yanzu, mu ƙara gode muku, kuma Allah zai ba mu nasara, kada ku karya.
Kuma akwai waɗanda ya kamata a ce an jawo a jikin gwamnatin ba a jawo su ba.
To aini Ibrahim, ban gane irin ra'ayi irin na gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Na ce gwamnatin tarayyar Najeriya, ina nufin Ahmed Bola Tinubu da jam'iyyarsa da 'yan jam'iyyarsa na APC. Shin rashin hankali ne? A'a, wayo ne? A'a, rashin sani ne yasa suke yin wannan irin abu? Ban sani ba. Amma misali, daga cikin masifun da suke damun mu yanzu, ai na farko a rayuwarmu shine talauci, na biyu rashin zaman lafiya. Su ne dai major problem ɗin ɗan arewa a yanzu, ko major problem na ɗan Najeriya. Amma rashin security ya fi ko ina a Najeriya, ya fi ko ina a arewa. Abin baƙin ciki, abin takaici, abin mamaki, abin kaico, wai Tinubu ya mana ebi in ga hankalinka, ko kuma Tinubu ya mana tafi ka mutu. Me tafi ka mutu? Me ebi in ga hankalinka? Tinubu ya zo ya ce, "Okay, ku 'yan arewa mun san kun damu da mu da tsaro, ba ku da zaman lafiya, ba ku da kaza ba, to shikenan, ga defense minister na ba ku Badaru dan ya muku magani. Na biyu, na ƙara muku ma ga Matawalle nan ƙaramin minista, shi jihar sa ma ta fi kowanne shiga cikin masifa, ku je ku yi maganin abu. Na uku ma, kai ma ba ma arewan ba, ƙasar ma baki ɗaya, ga Nuhu Ribadu nan na baku, ku je ku maganta a kanku, kar ku sake cewa kuma akwai matsalar tsaro. Na huɗu, ga kuma a chief of army staff, ga ɗan uwanku nan ɗan arewa ne, shi ma na baku, ku je ku yi maganin tsaro. Chief of air staff, shi ma gashi nan na baku, shi ma ɗan arewa ne, ku je ku yi maganin tsaro." To yanzu dan Allah, wanda ya baku, ya baku, ya baku, ya baku, kuma kuka zo kuka yi maganan kuɗi ya baku, jirage ya baku, bindigogi ya baku, makamai ya baku, to kuma wani irin rashin adalci ne yanzu zaka zo ka ce kuma babu tsaro a arewa? Ina ruwan Bola Tinubu da kar a yi tsaron mana? Su waye suka hana tsaron? Saboda haka in za a yi, an san yadda za a yi. Cire tiriliyan kaza, tiriliyan kaza, tiriliyan kaza, babu rana, babu amfani, babu nasara. Mun gaya wa mutane, idan gwamnati da gaske kike yi, in kun sani kun take, to bari mu tuna muku. Idan ba ku sani ba, bari mu gaya muku. Amsar zaman lafiyan Najeriya, ka baiwa ma'aikaci wanda ya san aiki ya yi aikinsa, sai ka ga daidai. Muna da ma'aikata, Allah ya sani, muna da ma'aikata wanda duk duniyar nan in ka je ka kai su za su yi wannan aikin, kuma za su yi fiye da abin da ka sa suka je ka yi, ba tare da ka kashe kuɗi mai yawa ba, ba tare da an rasa 'yan sojoji ba, ba tare da ma an ƙona motoci ko makamai ba, ba tare da an kashe 'yan sanda ba, ba tare da an kashe talakawa ba. A'a, wa'annan bayan Allah ba su wuce ƙwaya huɗu ba rak. In dai da gaske ne, kar ku ƙara ce mana za ku yi mana harkar tsaro idan ba ku saki Abba Kyari kun fito kun ba shi dama ba, ba ku ɗauko Meja Hamza Almustapha shi ma kun haɗa da shi ba, ba ku ɗauko yaron nan ƙanin Ahmed ƙanin Alikwara na Azara ba, ba ku ɗauko wannan sarkin baka na Yola Adamawa ba, Ku zo ku ba su wannan abun, ku gwada su wata ɗaya, ku zo ku ga abin da zai saba cikin ikon Allah, za ku ga abin da zai faru. Zaman lafiya zai faru, munafukai za su gudu, azzalumai za su gudu, barayi za su gudu. In dai kuna son ku yi, ku gwada wannan. In ku ba ku yi ba, to ƙarya kuke, ba zaman lafiya kuke so ba, yaudara kuke so, kuma Allah ba zai ƙyale ku ba. Kuma ga ishara nan kun gani, kun ga abin da ya samu jiran Muhammadu Buhari, to billahi allazi la ilaha illa huwa za ta faru akan kowa a cikin ku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kare mutuncinmu inda muka fito mu da ku. Musulmi ne ku, ko da ba musulmi ba ne, addinin Kirista ma bai yarda zubar da jini ba. Yau a zubar, gobe a zubar, jibi a zubar, gata a zubar, anya kuna jin wani abu zai ɗore? Saboda haka idan magana ne na security, Tinubu ya yi abin da ya kamata yi. Abin da ya rage, yan uwanmu yan arewa, kuma ku dubi Allah, ku yi abin da ya kamata ku zo ku yi don ku samu kuɓuta daga wurin Allah. Amma dai abin da na sani, gwamnati tana son farin jini, tana so ta karɓu, musamman a arewa. A arewa ma suka zo kamar arewa Kano suna maganan ku a zaɓi Kwankwaso ko a ɗauko Kwankwaso ko wani abu makamancin wannan. To amma ai ga mantuwa kun yi. In kuna son farin jini, wallahi kuka saki Abba Kyari, farin jinin da ku samu ya ku ɗauki Kwankwaso. In kuka ja Meji Hamza Almustapha misali a cikin ku, kuka zo kuka sa shi, darajar da za ku samu, zaman lafiyan da za ku samu, ya fi ku zo ku ɗauki wani mutum daban. Sannan bayan haka, boda da kuka zo kuka kulle mana, kuka bar taku can take a buɗe. In farin jini kuke so, ku buɗe boda mana, yaran mu su samu sana'a, su samu aikin yi. In farin jini kuke so, lokacin da kai Tinubu ka tashi daga cewa ka rantse la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka zama shugaban Najeriya musulun musulun, abin da ya fito daga bakin ka shine ka cire subsidy. To ka dawo da subsidy mana, ka buɗe boda mana. A in kai wannan sai ma ka ce a zaɓe ka, tafi kai bacci sai a zaɓe ka. Amma ƙarya, ƙarya, ƙarya kuke, ba ku yi wannan ba ku ce kuna son farin jini. Ba Kwankwaso ba, kowa kuka ɗauka ba za ku yi nasara ba. Kowa kuka ɗauka ba za ku ga abin da kuke so ba. Don me? Ba za ka tafi gabar ka ce za ka tafi yamma ba. Ba za ka sai ƙosai bayan an kawo ƙosai an baka kuma ka ce a ɗan wake na saya. A'a, ƙarya kake, ƙosai ka saya, ƙosai aka baka. In kana son ɗan wake, ka sai ɗan wake. Saboda haka idan gwamnati tana son farin jini, idan APC tana son farin jini, ga hanyoyin da za ku zo ku bi, ku daina yaudaran kanku, kuna ɓata kanku lokaci.
Me ya amfanin 'yan majalisa a wannan lokacin da suke jan bakin su su yi shiru akan abubuwan da suke faruwa, musamman wanda muke da mataimakin wato shugaban wannan majalisa ɗan jihar Kano ne?
Kana nufin Barau Jibrin?
Na'am.
To ai ni Barau ni ne ma na farko a rayuwa da ya kamata in fara kuka akan Barau. Kafin Arewa ta kuka akan Barau, kafin Kano ta kuka akan Barau, ni da abokina Abubakar Baba mu ya kamata mu kuka akan Barau. Dalilin da na faɗi wannan, Barau yana da rai, ku je ku tambaye shi. Mu muka tafiyar da harkar zaɓensa na House of Rep na farko. Aka ci ko BM boot ɗin BMW da kuɗi, sai ya hayakin dari da wani yaro boy one suka zo suka ce sai mu canja zaɓen Barau Jibrin mu sa sunan boy one. Muka ce wannan ba zai yiwu ba. A gidan Malam Shehu Shanono da magariba suka zo da 'yan daba da 'yan iska suka ce ko mu karɓi kuɗi ko mu karɓi bala'i. Muka ce ba za mu karɓa ba, abin da zai faru gare mu Allah ne ya kawo. Suka kama dukan Babawo. Ni aka ce ana gani na da mutunci, amma dai za a yi min shaida. Aka rugurguza min gilas ɗin motata, aka zazzagi iyayena, amma ba da ke ni ba, akan kujerar Barau Jibrin. Daga ranar da aka yi wannan zuwa yau, Barau Jibrin zuwa yau har ya zama abin da ya zama yau, ni da Barau Jibrin ba mu taɓa ɗauka waya an ce Muhammadu na gode ko Babawo na gode ba. Barau Jibrin bai taɓa ɗauka kwanan shinkafa tal ƙwaya ɗaya itina da cewa ai ni ma wani ne da na taimake shi a rayuwarsa ice ga wannan ba. To ni da bai wa wannan ba, dan yayi wa Kano, yayi wa Arewa, zan yi mamaki? Amma ai babbar asara shine, na maimaita su uku, babbar asara ita ce mutane irin su Barau ka ba su dama. Me yayi wanda zaka ce wannan mutum ne da zaka yi alfahari da shi? Duk cutar da aka yi wa Arewa ta kansa ne. Shi ma wannan Shamsuddin ne ko wane ne, duk cutar da aka zo aka yi Arewa ta kansu ne. Ba abin da haɗa su da yan Arewa, babu abin da haɗa su da wani maganar harkar musulunci ko wani abu. Kansu suka sani, babu talaka a gabansu, babu Arewa a gabansu. Kuma ina so in gaya wa mutane, dan Allah dan Annabi, dan mutumin da bai muku daidai ba, kar ku yi masa daidai. Ƙarya ne, zancen banza ne. Kuma babu wani mutum a duniya da ya isa ya fito ya ce shi yake hura maka numfashi. Ban ga amfanin wa'annan 'yan majalisan ba, 'yan kalilan a cikinsu, ba a cewa duka sun lalace, amma matsiyata, 'ya'yan haram wanda ba 'yan halal ba, su suka fi yawa a cikin A cikin majalisar tarayyar Najeriya yanzu. Da 'yan majalisa suna yin aikin da ya kamata a yi, da ba mu tsinci kanmu a wani halin da muke ciki ba. Da 'yan majalisa suna yin aikin da aka yi, irin su Barau ɗin da kake magana, rashin mutuncin da ake yi wa Arewa, ai Barau ba ɗan Kano ne kawai ba, ko ba ɗan Kano ba ne, yana wakiltar Arewa ne, yana wakiltar Najeriya ne. Amma duk abin da za a yi wa Arewa illa, baka taɓa ji Barau ya zo ya yi magana ba.
Muryar Jama'a TV domin al'umma.